Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na 7. Ki tsara ba zan zo jibi mu taho, ki ce ina gaishe ta. Ta ƙi karɓa. Ya mata kallon sama da ƙasa. Za ki karɓa ko kuwa? Ta karɓa ta yi godiya, dama ga kuɗin da ta ɓoye ranar nan. Lalle ina za ta yi murna. To za ka gane gidan ne? Ta tambaya tsakaninta da Allah. Ya kuma hatso mata wani irin kallo da ta kasa fahimta. Haka yake kamar mai aljanu, kamar zai yi dariya, kamar kuma baya son yayi. Gidan ina ne ba zan gane ba, me kika mai da ni? A wannan karan kuma sai ta ga yayi murmushi. Baba dai ya shirya zai fara tafiya, amma Abba ya ki matsawa, daga bisani dai sai ya matsa baya. Babu da saurin ɗaga masa hannu ba, sai kuma ta ga ya ɗaga mata. Yana ɗaga mata har suka ƙule. Sai ya tuna mata da Ali. Haka ya ta ɗaga mata hannu da za ta taho. Ko yana ina? Mamaki take yadda aka yi Abba ya shafa tunaninsa a zuciyarta. Murnar da aka yi da ta zo gidan abin ba zai faɗi ba, Nawara ta kasa zama. Ashe ina zazzaɓi ne ya kwantar da ita, babu wanda ya ji. Sai daga ta rame ta yi baƙi har abin ya damu mama, duk da ina ta ce wai ta ji sauƙi. Tuni mama ta ɗau tsintsiya ta share gidan tas ta wanke randuna. Nan ta ba da kuɗin da ta zo da su aka yi cefane don bata ga wani abin kirki a gidan ba, kai kamar ma komai ya ja baya. Ba dai su zancen da inna ba, amma tana tsammanin ba ma lalle ne a kwanakin nan an yi waina ba. Da tambayi Nawara sai ta ce da ita ba a yi, don me ta innan ma ba ta nan, kullum kuma ana zuwa tambaya. Mama dai tunani ne kawai ya mata yawa. Washe gari ta shiga maƙotansu gaisawa da wata ƙawarta Zainab. Shi ne ma take tambayar ta Ali. Sun tashi fa, in ji Zainab. Mamaki ya kama mama. Ta tambaye ta, yaushe? Ta ce, babu daɗewa, kamar za a yi wata 2 haka. Mamaki ya ƙara kama mama ganin Ali bai neme ta ba, har ta furta wa Zainab. Ya neme ki mana, ai haushi na ji. Babu yanda bai ba inna ku ta nuna masa gidan da ke kuma, amma ta ki nuna masa. Ke kuma ko ki neme shi. Haka dai ya haƙura, amma ya bani takarda na baki. Sai ta miƙa mata wata wasiƙa. Ta karɓa ta koma gida tana ta mamakin inna. Jiya ma sun sha hirar su gwanin ban sha'awa a tsakar gida na yaushe gamu. Ma ba ta gaya mata komai game da gidan Baba Sani ba, ba kuma ta gaya mata cewa ba za ta koma ba. Suka mai da ba a san abubuwan da suka faru, musamman na ciwon inna, amma inna ba ta gaya mata Ali ya zo ba. Yanzu ma sai ta shige ɗakin su ta hau gadon inna da katifa ta lamutse sai ta warware wasiƙar. Maganganu ne dai na bege da neman ta da ya ta yi. Sai kuma ya gaya mata sun tashi sun bar gari. Abu ɗaya da ya faranta mata rai, ya ce ya samu gurbin karatu. Sai da jujjuya takardar kawai tana ta tunani. Ta san ba za su sake haɗuwa ba, jikinta ya bata haka. Tana matuƙar tausayinsa, ta yayyaga takardar ta saka a shara. Mama ta yi ta yi da inna su je asibiti ta ƙi, ragowar kuɗin hannunta sai kawai suka je kemis aka haɗo musu magunguna suka da gida. Dama jiya ta sa an siyo mata kayan waina ba mai yawa ba, ta jiƙa shinkafarta ta sa a ranta za ta dawo da sana'ar su gwara su dogara da kansu. Da safe kuwa ta kafa murhu bayan ta gaya wa Nawara ta bi gida-gida ta ce an dawo tun jiya. Da sassafe ta yi miya ta kuma fara suya. Idan aka zo siya, Nawara na zubawa suna hirar su, ina na falo a kashin gide. Matsalar yau icen ɗanye ne, hayaƙi ya tarnaƙe mama, idan ta yaji kawai yake yi. Ta zunkuɗa icen tana ta mita a ranta ta yadda ya ƙi mata daɗi, tana kuma mamakin Lara mai ta ina sana'a yadda aka yi ta je garin su ta yi zamanta. Kawai sallama ta ji. Salamu alaikum. Bata ma yi kokonto ba, ta san murya Abba ce. Sai ta ji gabanta ya faɗi. Har ga Allah da ya ce mata zai zo, ba ta yi tsammanin zai zo ɗin ba. Ita gaskiya ba ma ta san zai gane gidan ba, don ba ta san lokacin ƙarshe ta gan shi a gidan ba. San ba mata niyyar komawa ba. To idan ma zai zo sai ya zo yanzu da sassafe? Yanzu ma tana zaune ne akan kujerar mata a gaban murhu sanye da wata t-shirt ta MTN yelwa, sai wani zanin ina da ya koɗe kanta ɗaure da wani ɗan kwali da aka kawo inna tsarabar maka. Da ta kalli kanta hayaƙi ya turnuƙe ta, sai ta ci gaba ɗaya ta muzanta. Ko ba komai da ta san zai zo, ai da ta yi wanka. Ya kuma kwaɗa sallama, dan ta riga ta hango shi daga inda take zaune daga soro, duk da dai bai shigo ciki ba. Ta amsa tana cewa da Nawara, maza ki je ki ce wa inna ga ya abu na gidan Baba Sani ya zo. Nawara ta gudu ta je ta gaya wa innar. Da mama ta ce ya shigo sai ta kamar yana dube-dube, musamman wata magudanar ruwa da ta lura yau da safe ta toshe. Ya shigo da wata sallamar, hannunsa cikin aljihunsa na wando jeans, yana sanye da wata riga long sleeve mai maɓalle a hannayenta. Idanunta sun yi muci-muci saboda hayaƙi, ya ƙara so ya kalle ta ba tare da ya amsa gaisuwar take masa ba. Ya kamo hannunta yana son miƙar da ita tsaye. Tashi ki tashi mana Aisha, hayaƙin nan yayi yawa, ki haƙura haka nan. Ta miƙe sai kuma ta ɗan diriri ce saboda ganin zanin jikinta bai wani rufe ta ba, ta san duk ya bi jikinta.
Ta kuma jin muryar Ina daga bakin ƙofar falo tana cewa, "Wa nake gani kamar Abdulhakim a gidan nan, halabatan kai kai." Ta juyo ta dubi Ina da ke gyara zaninta da ke neman kuncewa saboda ɗoki. Fuskarta akwai matsananciyar fara'a da mama ta daɗe bata ga haka ba. Jikinta sai ta lura kamar ma rawa yake idan ta ɗaura zanin so biyu bai zauna ba. Mama ta yi addu'a da Allah ya saka da zanin ya kwance garin rawar jikinta. Sai kuma ta ga ta ƙara cusa shi a cikin ƙugunta. Abba ya saki hannunta yana murmushi, ya doshi inda Inna take durƙusa har ƙasa yana gaishe ta. Mama da sauri ta shige ciki ta ɗauko hijabi ta saka ta canza zani. Nawara ce ta kwashe wainar ƙarshe ta zo ta gaida shi. "Wace ce wannan?" Ya tambaya cikin fara'a. Ya dafa kanta, ta gaya masa, ya ce, "Ke ce matata ko?" Ta ƙarfa. Nawara ta ɓoye kai tana dariya. Mama ta ga Inna ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta. Nan aka zauna gaishe-gaishe da hirar yaushe rabo. Ta ɗebo ruwan randa ta kawo masa. Ta zubo waina da miya duk ta kawo masa. Ina ta sunce bakin zaninta tana ba Nawara kuɗi ta siyo masa lemon kwalba. Duk da ya hana, amma haka aka siyo masa, ta saka kofuna ta buɗe mishi. Ina ta ce, "Abba ka ɓuya, na daɗe rabon da na ganka. Haka ake yi? Yanzu ma mama ce ta jawo ka ko?" Murmushi ya shafa ƙeya. "A yaƙuri inna, bana nan ne." "Eh ƙwarai, don Aisha na zo, na zo na ɗauke ta ne." Mama ta ji cikinta ya hargitse, ita kan ba ta son tafiya. "Na kira mai inna abu, lafiya kuwa?" Inna ta maraice murya, nan take gaya masa ba ta da lafiya amma jiya sun je kemis. "Ai sai a je babban asibiti, gaskiya kamata a je asibiti, ai ba a zama a gida." Ya ɗago kalli mama ya ɓace ya ce, "Ke kuma ne ake ki kai ta kemis? Wa ya sa ki? Kin san abin da ke damunta ne?" Suka haɗa ido da mama ta kau da kai, ita ko ba ta son wannan faɗan nashi, don haka bata ce komai ba. Ina ta yi dariya, ya ce, "Asibiti za a je inna, zan turo Hadi ya kai ki." Daga nan babu wanda ya sake cewa komai bayan innan ta yi godiya ta shiga ciki. Shi da mama suka yi shiru, ta ga daina ta ƙare wa tsakar gidan kallo bai ce komai ba. Sai can kuma ya ce, "Kin kawo waina babu ruwan wanke hannu kin ajiye, to yaya za a yi na ci, ko ke ce za ki bani a baki?" Ta zaro ido sai kuma ta ga fuskarsa ta saki, sai ta ɗan yi dariya. Ta kawo ya wanke hannu, ya ci waina ya sha lemon amma bai sha ruwa ba. Ya ce, "Wainar ta yi daɗi, hala hannun ki kika wanke a ciki." Ta kalle shi da mamaki sai kuma ta ga yana murmushi sai ta yi dariya. Bayan ya gama ya miƙe yana karkaɗa 'yan makullayen motarsa ya ce ta tashi tafi. "Ai Gogo ta ce kan na da mata gida, ni ba zan koma ba." Fuskarsa babu alamun mamaki ya ce, "Gidan Gogo ne ko gidan baba?" Bata amsa mai ba don a ganin ta amsawa kamar raini ne. "Ina tambayar ki." "Gidan baba ne." "To za mu tafi kenan. Tashi mu tafi kafin ki bani haushi." Ta miƙe tana zumburo baki. Wanda ba gidan shi ba ne shine zai kore ka haka ji haushi, bayan wanda yake gidan nasa ne bai kore ka ba. Haka ta ji ya ce. Sai ta ji maganar tasu kamar babu ladabi, amma dai bata ce mishi komai ba. "Ni gidan ne na gaji da zamansa." "To ni kuma ban gaji da zaman ki a gidan ba, gidan kam ai yanzu ma kika fara zaman sa." Za ta shiga ciki ta fito bayan ta canza kaya. Ta tsaya. Sai kuma ta ga ya koma ciki ya shiga inda inna take. Tana ganin sanda ya rankwafa a bakin ƙofar. Ba ta san me ya ce mata ba. Ta ga dai da ta fito tana cusa kuɗi a matsayin zaninta suna yin sallama. Amma fuskarta akwai fara'a sosai. Ya kuma dafa kan Nawara ya ce, "Ke zaki mana zaman ɗaki ko?" A gaban inna ya faɗa ba tare da ya ji kunya ba. Ta ga ba Nawara kuɗi amma ba ta san ko nawa ba ne. Dama shi akwai kyauta. Sai da jiranta ya yi sanyi, ko babu komai za su yi cefane da kuɗin. Sai da jana cewa inna zai turo mai gyaran magudanar ruwa, ta ci tana masa godiya. Suna shiga mota yana tadawa sai inna ta kira ta, ta fito tana ce masa tana zuwa. Ko da ta shiga falon sai ta ce ta matso kusa. Ta riƙe hannayenta tana kallon ta ido cikin ido ta ce, "Mama kina ƙaunata?" "Ina ƙaunar ki mana inna." "To ki auri Abba, shine mijinki, baki da wani miji da ya wuce shi. Idan dai zaki bi umarni na to shi zaki aura. Ba za ki taɓa samun albarkata ba idan kika auri wani ba shi ba." Jikinta ya sanyi da wannan ta tashi. Har ta fita sai ta dawo. Ta ɗauki wani gawayi ta je gaban bangon da ta rubuta sunanta da Ali ta gugurza a jiki. Ta kuma mota suka tafi. Suna tafiya tana ganin yadda yake tuƙi da hannu ɗaya. Ta shagala a kallonsa, ya matuƙar burge ta. Da ya lura da haka sai ya ce, "Aisha kina son mota ne?" "Mota kuma?" "Eh mana, wata rana idan ne kuɗi zan siya miki mota. Mota za ta miki kyau, za ki kyau da mota Aisha, yadda kike da kyau ɗin nan." Sai ta dariya kawai, a ranta kuma ta ji daɗi. Wai ta da tuƙa mota? Haka dai suka tafi suna hirarrakin su. Ya fito da wani namijin goro yana ci, ta kalle shi da mamaki. "Menene wannan ɗin?" "Namijin goro."
Me kenan? Goron da maza ne kaɗai suke ci. Me yasa sai su kaɗai? Saboda su fi ƙarfin mata. Kamar za ta sake tambayarsa, sai kuma ta ga yana dariya. Ta yi mamaki idan shi ba mai dariya ba ne sosai. Ta yi sauri ta kawar da kai, ya ci gaba da dariya ya ce, Aisha kenan. An ɗaura auren su ranar 7 ga watan 2 shekara ta 2006. Auren da kamar ba za a yi ba saboda maƙiyan da suka yi wa auren yawa. Amma haka Abba ya dage don ya san kansa. Haka yake dama, kuma idan ya saka kansa to sai ya yi. Idan yana yayin son abu haka yake, ya fi kowa nunawa, haka idan yana ƙin abu. Ta fahimce shi tsaf, mutum ne da ba a saka shi ba a hana shi. Dalilin kenan da da Gwaggo ta ƙi auren haka aka yi shi. Babu abin da Gwaggo ba ta yi, da mama ta gama secondary school haka ta bar gidan. Gwaggo ta binta da bita da ƙulli. To dai Hausawa na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Inna Abu ta fi kowa son auren kuma bata ɓoye hakan ba. Mama, ina so ki gane cewa wannan auren shine gatanki. Ki yi haƙuri ki zauna ki ba mara kunya. Ake da Abba mutu ka raba takalmin kaza. Na san ba sa so, ni kuma ina so, ki nuna musu yanzu ma aka fara. Cewar Inna da ta fi kowa son auren. Ta kuma tana sarai a daren farkon su da Abba ya kalle ta tsaf ya gaya mata. Ina son ki Aisha, kyawun ki na burge ni. Yanayin rashin ƙibarki shi ya fi komai burge ni. Ki zauna a haka abinki, kar ki canza. Kina da shape mai kyau, za ki haifa mini yara kamar 12, ko ba haka ba? Ina son yara, ina jin su ne cikar family, idan babu su to muryoyin wa za mu ji mu ji daɗi? To ai yara su ne albarka aure. Kin ji Aisha ta? Mama ta gaɗa masa kai cikin son cika masa burinsa. To amma ko bayan da shekaru suka ja burin bai cika ba. Ta san ta ji daɗin aure na shekaru 3, ba za ta yi ƙarya akan haka ba. Ta tuna lokacin da Abba yake nuna mata soyayya ta gani kashe ni, ya kuma kare ta daga dukkanin sharrin 'yan uwansa. Babu wanda ya isa ya ɗaga yatsa ya nuna ta, babu wanda ya isa ya aibata ta ko da ko Gwaggo ce. A shekara 3 nan Gwaggo ba ta amsa gaisuwarta, idan za ta shekara a zaune idan ta je gaishe ta ba za ta ce da ita tak ba. Ita kuwa da sauran yaran gidan kamar ma kishinta suke yi. Sai dai sanda Abba yake nuna mata ya shafa komai, hakan yasa bata damu ba. Kullum idan bai fita wajen aiki ba suna tare. Tare suke cin abinci, tare suke wanka, tare suke duk wani al'amari da ya shafi rayuwarsu. Abba yana da kyauta daidai gwargwado, duk da dai bai yadda ita ya dinga bata kuɗi ba sai idan tana buƙatar yin wani abu. Musamman ma ga 'yan uwanta, sai dai ta ji ya masa abu daga baya amma ita ba zai gaya mata ba. Sai dai akwai wasu abubuwa da take da matsala a kai wanda ko a wannan lokacin mutane ba su sani ba. Abba ya hana ta karatu tun kafin ta aure shi, kuma ya san ita mai burin karatu ce. Kwamfuta nan da ta sa a ranta, ya kuma yi mata alƙawarin da sun yi aure za ta ci gaba da karatu. Sai kuma shiru, ta yi ta masa tuni ya ce yana sani. Ta buga ta buga a banza, da ƙarshe ma sai ya fito mata a mutum shi baya da ra'ayin matarsa ta yi karatu. Takan sha tambayar kanta, me yasa maza suke haka, shigo shigo ba zurfi? Ba ta da wani buri a duniya sama da ta yi karatun kwamfuta, kuma ya fi kowa sani, amma haka ya hau kan wannan burin nata ya take shi. Haka ya hana ta sana'a, ya hana ta hulɗa da yawan ƙawayenta. Tana ji tana gani haka suka rabu. Ga Abba yana da zafi, haka wata rana idan faɗa ya haɗa su sai ya ɗauke ta da mari. Daga baya sai ya zo ya dinga bata haƙuri cewar hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Hakan kuma ta faru bayan wani lokacin, sai kuma ya zo ya sake ya bata haƙuri. Sai kuma ta ga yana kula da ita, yana kuma kula da Inna, ga Nawara ma shi yake mata komai na makaranta. Sai ta kalli wannan ɓangaren ta yi tunanin ko ta haƙura. Ta yi shawara da Inna, sai Inna ta ce ta yi haƙuri za ta masa magana. Ba ta san me ta ce da shi ba, amma ta ga daina maranta, sai dai idan ya ji haushi ya riƙa gaba da ita na tsawon lokaci, sai kuma su shirya daga baya. Sai wani abu da ta kasa gaya wa Inna, Abu mace san bata dame shi ba, bayan ita kuma mabuƙaciya ce. Sau da yawa sai ta nuna masa wani rubutu musamman da yake ita ma abuciyar karance-karance ce ko kuma kalle-kalle ko hoton wani abu, ta ce da shi, "Abba, mu yi wannan mana." Sai kalle ta galala ranar da ya mata wata tambaya. "Wai shin mama, kina ƙawance ne da wasu waɗanda suke son su lalata miki tarbiyya? Yaushe har kika san wannan? To ni gaskiya ban iya kafirci ba, ban iya fadirci ba, ki kula fa." Lokacin mama sak yake kiranta, ba wani Aisha. Sai ta tiris tana kallon sa. To menene a ciki dan sun yi wani abu a cikin auren su take ganin zai inganta zaman su tunda Allah bai hana ba? Menene dan an nuna ƙauna da buƙata? Sau da yawa sai take ɓoye buƙatarta saboda ta san Abba ba zai gane ba. Da ƙarshe ma sai ya mata wata fassara daban. Wasu abubuwan tana ji ne tana gani haka take haƙura. Wani lokaci sai mama ta tambayi kanta, to me yasa maza suke haka? Sukan so a san da suka so, sukan ƙi a san da suka yi ra'ayi.
Sau da yawa tana ganin kamar Abba ya daina ɗokinta, ta daina ganin wannan son a idanuwansa. Hankalinsa kullum yana kan aiki, komai aiki. Idan ta yi kwalliya ma da ƙyar ke iya ɗagowa ya dube ta. Da fara ko idan ta yi kwalliya ruɗewa yake, to me ya ka haka? Idan aure na gusar da so, to me yasa ake yin sa? Ita kam tana so a so ta, a yabe ta, a koɗa ta, a kuma nuna mata ta isa, ita wata ce. Sannan tana so a kambama kyawunta, a gaya mata cewar ta isa mace. Tana so daga an burge ta a gado, shin ko mace ba ta da irin wannan buƙatar? Dan sau da yawa ba ta jin ana irin waɗannan maganganun ta yadda za a iya gamsar da mace ita ji cewa ita mace ce. To amma bata fara ma zancen nan da kowa ba, dan ta san ba za a fahimce ta ba, ƙarshe ma a kira ta jarababbiya mai son maza. Sun fara neman haihuwa ne shekaru 5 bayan auren su gadan-gadan, ko na ce ta fara. Domin ita ce dai mai neman Abba bai taɓa zuwa wani asibiti ba, bai kuma taɓa ko da raka ta ba. Kai bai ma yadda cewa shi larura ta rashin haihuwa ta shafe shi ba. Ƙiri-ƙiri ya nuna mata cewa ita ce mai matsalar, a lokacin kam zaman su ya riga ya fara zama kame-kame. Ta sa wa ranta damuwar rashin haihuwa ga rashin kulawa daga gurinsa. Duk wani likitan da ta ji ya ƙware a fannin haihuwa can take zuwa. Ita ce magunguna iri-iri da tasa-tasai. Babu irin roƙon da bata yi wa Abba ba akan su je yaƙi. A lokacin ma baya ganin ta da gashi. Shi a dole sai ta haihu, yana ganin ita ta ja masa rashin haihuwa. Ta sani Abba mai son yara ne ƙwarai, ita kan ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Haka ya ɗauki san duniya ya ɗora wa Najwa a gidan Antimami. Haka yarinya ke zuwa hutu gidan ta fesa mata rashin kunya ko a jikinsa. Wani lokacin idan ta gan shi da yaron ‘yan uwan shi sai ta ji ina ma a ce nata ne. Babu abin da ya fi burge ta a duniya irin ta ga ɗa a ƙirjin ubansa. Daga baya sai zamana duk wanda zai zo ya taka ta baya damuwa tunda bata haihu ba. A shekarunsu 10 da aure Abba ya kuɗance ya kuma gina katafaren gidan da suke ciki na gani na faɗa. Ko ba a faɗa ba ta san yana samun kuɗi. Ya siya mata ɗan mota, daga baya ma ya canza mata wata. Ya kuma siya wa inna gida, shi ya ɗauki nauyin karatun Nawara har ta gama jami'a, amma ita ya hana ta zuwa. Sai takan tambayi kanta, to me yasa? A wannan shekarar ce ta ga yayi katarkatar ya nemi auren wata yarinya da gogo ta tilasta masa. Kafin biki aka fasa, wai yarinyar ta ce ba za ta iya ba, ba ta tabbacin yana haihuwa. Aiko wannan magana ta masa ciwo, ya kuma ƙara ƙullata da cewar wai ita ce ta sa mutane suke zagin sa, haka ya ta fushi da ita. Kuma ta lura da wani abu. Abba zai iya ɗaukar kuɗi ya bata na buƙatun yau da kullum, amma ba maƙudai ba. Misali a shekarar ta ji ya ba wa Anti Mami jari har miliyan 5, wai za ta buɗe shagon kayan yara. Ita mama ta san ko da wasa ba zai iya bata ba. Kamar ma baya son ta da manyan kuɗi a hannu. Ya fi gane komai ta tambaye shi idan na buƙata ne ya bata kuɗin. Sarƙar gwal ɗinta guda biyu shi ya siya mata da hannunsa a lokacin da suka je wata umra ya bata. Bayan ya bata ya kuma mata kashedi. Kar ki sake ki sayar da sarƙar nan. Ta wace ni na baki ki ado da ita. Ranar da na ga dama kuma zan karɓa a bata. Sai ta zauna kawai tana jujjuya sarƙar a hannunta, tsana-tsana ƙara mamaye zuciyarta. Kuma sai ya nuna mutum ƙasƙanci da nuna shi wani ne, kai ko oho. Ta san tana cewa tak zai balbale ta da masifa da gore-gore, sai ta yi kwafa kawai. Idan ka ganta daga nesa, za ka ɗauka wata matar basarake ce ko wani ƙusa a gwamnati. Haka yake so dama a ganta a ce yana kula da ita, yana kashe mata kuɗi, amma ita san me take going through. Gashi wanda ta gaya wa baya yadda, ko da kuwa mahaifiyarta ce da suna ware da sa'an Ramatu. Su a gurinsu baya taɓa laifi, balle a wajen su gwaggo ai abansa baya faɗuwa. Ko cikinsu ba ta iya shiga saboda tsana. Wata wutar ma ita ke rura ta ta zugo shi zo ta mata bala'i. Sai da ya taɓa mata gabar wata 6 a kan wani zance da gwaggo ta haɗa su da bata san hawa bata san sauka ba. Sai ta ƙara ganewa da kuma rubutawa a cikin littafinta na sirri zuwa ga 'yan uwanta mata. Ko son namiji zai kashe ki, kada ki aure shi idan mahaifiyarsa ba ta son ki. Ba zai taɓa kare ki daga ita ba. Kada ki sake ki auri wanda ba shi da mafaɗi ko wanda ba a sa shi ba a hana shi. Lokacin da auren sai kai shekara 15 kuwa, ita kanta mama ta san ƙwaƙwalwarta ta juye. Domin damuwa ta mata yawa. A sirrance ta fara ganin likita. Ga damuwar rashin haihuwa, ga ta wulaƙancin Abba, ga magungunan take haɗiya na depression, ga ciye-ciyen take yi, tuni ta narka ƙiba, ita kanta bata sanya aka yi haka ba. Idan ta kalli kanta a madubi sai ta ta mamaki. A lokacin sai mama take ganin ƙirjinta ya ƙara cika, ta zama ƙatuwa, kuturinta ya buɗe. Mazaunanta sun ƙara girma, idanuwan nata masu jin bacci sun ƙara limshewa. Leɓanta sun yi wani irin kauri musamman idan ta sa masa jan baki. Tumbinta ya ishe ta, amma haka take sa masa gadin. Ko ina na jikinta rawa yake, in ta kalli Abba sai da kamar ma baya lura, ba ta ishe shi ko kallo ba. Abba ka mun kaza, Abba kai kisan ɗina kamar ba za ka bari ba. Abba ka riƙe ni, ni kaɗai ce abu mafi muhimmanci a wurinka.
Ina so ka nuna ni kaɗai ce macen da kake buƙata ka haɗu da ita, kamar ni ce mai kashe maka kowace irin ƙishirwa. Haka ta ce mishi wata rana. Sai daga ya kalle ta wani irin kallo kamar a tsorace. You are possessed, baki da hankali, aljanu sun shige ki, mahaukaciya kawai. Tun daga sannan sai ya daɗe bai kwana da ita ba, ta zama masa kamar wata hoto. Yana cewa wai ƙiba tana sanyawa yana jin baya sha'awar ta sam. Shi ba shi da ra'ayin katuwar mace, san ba ta burge shi. Haka zai fita bata sani ba, ya dawo bata sani ba. Tun tana jiran sa har take kwance ta kawai ta yi bacci. Ta san giya kuɗi ce ke ƙara bugar da shi. Sai ta ji ina ma a ce bai same sa haka ba, da yanzu suna zaman su a wancan gidansu na farko da ta fara zama. Da yanzu yan uwa ma ba su saka masa idanu suna batun ta zauna a gida ba ta komai sai kashi ba haihuwa ba. Da wannan sai ta yadda cewar bata kai ba, ba kuma za ta kai ba, tunda kyawun ta ya dusashe kuma bata haihu ba. Sauran mata sun fita tunda ko babu komai sun haihu. A yadda ya watsar da ita sai abin ya tsaya mata a zuciya. Dama ashe masoyi zai iya kinka ya manta da kai.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.